Masu kallon mu, barka da wannan lokaci, sannun mu da sake kasancewa tare da ku a wani sabon shirin labaran duniya tare da ni Fatima Hassan daga nan zauren watsa labarai na Bakandamiya TV, hasken al'umma. Za ku saurari labaran duniya domin sanin me duniya take ciki. Za mu buɗe labarun namu da haɗakar ƙungiyar IOS, wanda haɗakar ta zargi ƙasar tarayyar Najeriya da keta sararin samaniyarta bayan wani jirgin saman sojin ƙasar ya yi saukar gaggawa a ƙasar Burkina Faso. A cikin wata sanarwa da IOS ta fitar a jiya Litinin mai ɗauke da sa hannun ƙasashen Mali, Burkina Faso da Niger, ta ce jirgin na ɗauke da matuƙa guda biyu da kuma fasinja guda tara, dukkaninsu jami'an soji. Sanarwar ta ce jirgin ƙirar C-130 mallakin rundunar sojin saman Najeriya ya sauka a garin Bobo Dioulasso, birni mafi girma a yankin kudu maso yammacin Burkina Faso. A cewar sanarwar, saukar jirgin ta sanya su tsananta bincike, wanda ya gano cewa jirgin na Najeriya ba shi da izini a hukumance na keta sararin samaniyan Burkina Faso. Haɗakar ta ce jirgin ya keta tsaron da iko da kuma Burkina Faso ke da shi a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta, kuma ya karya dokokin ƙasa da ƙasa kan sufurin jiragen sama. Sai kuma ƙungiyar ECOWAS, wacce yanzu haka dai ɗauke da dakarunta na ƙasashe guda huɗu na yammacin Afirka, ta fara aiki a jamhuriyar Benin kwana 2 bayan nasarar murƙushe yunƙurin juyin mulki da wasu tsirarrun sojojin ƙasar suka jagoranta, waɗanda suka bayyana dalilai na ta'azzarar matsalolin tsaro a matsayin hujjarsu na yunƙurin kifar da gwamnatin Patrice Talon. Sojoji daga ƙasashen Ghana, Nigeria, Saliyo da kuma ƙasar Ivory Coast su ne suka isa birnin Benin, ƙasar Benin, a wani yanayi na shirin ko ta kwana da nufin kai ɗauki na gwamnatin ƙasar bayan daƙile yunƙurin juyin mulki ga gwamnatin farar hula ƙarƙashin dimokuraɗiyya. Yunƙurin juyin mulkin na Benin na zuwa ne ƙasa da wata guda bayan faruwar juyin mulki a Guinea Bissau, ita ma guda a cikin ta memban ƙungiyar ta ECOWAS. Tun farko dakarun sojin saman Najeriya ne cikin gaggawa suka kai ɗauki Benin tare da haɗa ƙarfi da ƙarfe da dakarun sojin waje wajen daƙile yunƙurin juyin mulkin, inda aka jiyo shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu na jinjina wa dakarun, waɗanda suka ce sun yi namijin ƙoƙari kuma sun yi abin da aka tura su yi a ƙasar ta Benin. Daga can ƙasar tarayyar Najeriya kuwa, kotu ta ƙi amincewa da buƙatar Nnamdi Kanu ta canza masa gidan yari a Sokoto. Mai shari'a James Omotosho na babbar kotun tarayya da ke Abuja ya ƙi amincewa da buƙatar da jagoran IPOB Nnamdi Kanu ya gabatar na neman canza masa gidan yarin da yake a Sokoto zuwa wani kurkuku da ake cikin garin Abuja ko kuma jihar Nasarawa. Kanu ta hannun hukumar da ke tallafawa raunan da shari'ar su ya shigar da ƙara ta gaggawa, yana neman umarnin da zai saka gwamnatin tarayya ko hukumar gyara hali ta Najeriya ta hanzarta mayar da shi daga Sokoto zuwa Kuje, Abuja, ko kuma Keffi a Nasarawa domin samun damar bin diddigin ɗaukaka ƙarar da yake shirin yi. Sai dai a ranar Litinin mai shari'a ya ƙi amincewa da buƙatar, yana mai cewa ba za a iya bayar da wani irin wannan umarni ba tare da jin ta bakin gwamnatin tarayya ba. Daga ƙasar jamhuriyar Nijar kuwa, tun bayan takun saƙa da ya ɓarke tsakanin kamfanin haƙar makamashi na Orano mallakin ƙasar Faransa da kuma hukumomin mulkin sojin ƙasar, ƙungiyoyin farar hula ke mayar da martani, inda suka buƙaci gwamnati ta faɗaɗa bincike game da wannan kamfanin. Wannan takun saƙa dai ya biyo bayan bijirewa umarnin kotun warware rikicin kasuwanci da ke ƙarƙashin Bankin Duniya da kuma gwamnatin sojin ta Nijar ta yi, inda tuni ta fara aikin kwashewa da kuma fitar da makamashin na uranium da kuma Orano wanda ya haƙo, da duk kuwa da haramcin kotun da cewa gwamnatin ta Nijar ba ta da hurumin taɓawa ko kuma tu'ammali da makamashin na uranium har sai an yanke hukunci na ƙarshe. A kan ƙasar Ivory Coast kuwa, shugaban ƙasar Alassane Ouattara ya yi rantsuwar kama aiki a matsayin shugaban ƙasar kan sabon wa'adi na huɗu bayan ya lashe zaɓen shugaban ƙasa wanda ya gudana ranar 25 ga watan Oktoba da ya gabata. Shugabannin ƙasashen Afirka 11 ne suka halarci bikin rantsuwar, sai kuma wasu tsofin shugabanni, ciki har da Muhammadu Isufu na jamhuriyar Nijar. Tsohuwar uwar gijiyar Ivory Coast kuwa, wato ƙasar Faransa, ta aike da wakili ne ƙarƙashin jagorancin kakakin majalisar dokokinta Yael Braun-Pivet, yayin da ita kuma Amurka ta aike da mataimakin sakataren harkokin wajenta kan sha'anin tattalin arziki Jacob Helberg, wanda ake sa ran wani lokaci a yau zai gana da shugaba Ouattara. Wasu lamura da suka ɗauki hankali a zaɓen na Ivory Coast da shugaba Ouattara ya lashe da kaso 90 sun haɗa da haramtawa manyan abokan hamayyarsa biyu takara, Wato tsohon shugaban ƙasar Laurent Gbagbo da kuma sabon tabon hukuncin da kotu ta yi da ke kansa, yayin da shi kuma ya ɗaya madugun adawan Tidjane Thiam aka haramta masa takarar na zaɓen da aka gudanar a watan Oktoba da ya gabata. Daga ƙasar Sudan kuwa, likitocin Sudan sun ba da rahoton cewa dakarun RSF sun ci zarafin mata 19, ciki har da mata guda biyu a arewacin ƙasar. Ƙungiyoyin likitocin Sudan ta bayyana cewa wata sanarwa ta bayyana a shafinta na X cewa Amurka cewa an yi wa mata fyaɗe yayin da suke tserewa daga birnin Alfashir, babban birnin jihar North Darfur, wanda a yanzu yake ƙarƙashin ikon RSF, zuwa Aldaba a jihar da ke arewacin ƙasar. Biyu daga cikin waɗanda aka yi wa cin zarafin suna da juna biyu, kuma a halin yanzu suna karɓar magani na musamman ƙarƙashin kulawar ma'aikatar jin ƙai na kuma cikin gida, kamar yadda sanarwar ta bayyana. Ƙungiyar ta yi Allah wadai da fyaɗe irin na gungun maza da RSF ke aikata wa mata waɗanda ke tserewa daga bala'in Alfashir, tana mai jaddada cewa ya kamata a ɗauki mataki da kuma ƙungiyoyi da ƙasashen duniya ya kamata su mai da hankali akan al'amuran da ke faruwa a ƙasar ta Sudan. Daga ƙasar Kamaru kuwa, rahotanni sun bayyana cewa jami'an tsaro sun yi amfani da ƙarfi wajen buɗe babbar hanyar da direbobin manyan motocin dakon kaya suka datse, wanda ke sada yankin kudancin da kuma arewacin ƙasar, inda daga nan ake fitar da muhimman kayayyaki zuwa ƙasashen ƙetare. Idan ba ku manta ba, a makon da ya gabata ne dai direbobin manyan motoci suka rufe hanya, musamman ma biyo bayan wani mari da jami'in tsaro ya yi wa wani direban babbar mota akan yaƙi biyan 2,000 a matsayin kuɗin da suka saba biya a koda yaushe na hanya, lamarin da ya tunzura direbobin manyan motocin suka rufe hanya, wanda yanzu haka dai jami'an tsaro sun yi amfani da ƙarfi wajen buɗe hanyar. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta yi tir da hare-haren da aka yi a kan asibitin garin Kalogi da kuma makarantar ƙananan yara a jihar Kordofan a kudancin Sudan, da ya kashe mutane 114, ciki har da ƙananan yara guda 63. An kai wannan hari ne a ranar 4 ga watan da muke ciki na Disamba, kamar yadda majiyoyi daga yankin suka tabbatar. Harin kuma ya shafi hatta wani ɓangare na asibitin garin Kalogi. A cewar WHO, baya ga kisan ɗimbin mutane har 114 da kuma jikkata wasu 35, harin ya kuma lalata tarin kayan aiki da likitoci da kuma yankin ke tsananin buƙatar kayan lura da lafiya a halin da ake ciki. Shugaban Hukumar Lafiya ta Duniya WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus ya ce su uku ana kai hare-hare akan asibitin na Kalogi. Bayanai sun ce tuni aka kwashe waɗanda harin ya rutsa da su zuwa wani asibiti daban a Abu Dhabi domin samun kulawar gaggawa, kuma yanzu haka ana buƙatar agajin jini da kuma sauran kayayyakin gaggawa na marasa lafiyan. Shugaban Siriya Ahmad Al-Shara ya buƙaci al'umman ƙasar da su haɗa kai tare da yin aiki tuƙuru domin sake gina ƙasar a daidai wannan lokaci da ake cika shekara ɗaya da kawar da shugaba Bashar Assad daga karagar mulki. Jirgi na biyu kuma da ke ɗauke da Iraniyawa da aka tasa ƙeyarsu daga Amurka ya bar Amurka, kamar yadda jami'an tsaron Iran suka bayyana, yayin da Washington a nata ɓangaren take shirin mayar da ɗaruruwan 'yan gidan yari zuwa jamhuriyar ta Musulunci. Tasa ƙeyar 'yan ƙasar na zuwa ne bayan cece kuce Iran da Amurka bayan Amurka ta kai harin bam kan tashoshin nukiliya Iran a lokacin yaƙin kwana 12 da Tehran ta gwabza da Isra'ila a watan Yuni. Wani rahoto da aka wallafa a ranar Litinin, kafar watsa labaran Mizan, kafar sadarwa fannin shari'ar Iran, ya ambato jami'an ma'aikatar harkokin wajen Iran Chelsea Karimi, inda ya tabbatar da tasa ƙeyar 'yan Iran guda 55 daga cikin gida. Sai kuma ɓangaren labarun wasanni, yanzu haka za ku ji cewa mai horar da tawagar ƙwallon ƙafar Najeriya Eric Chelle ya fara shirin tantance 'yan wasa guda 28 waɗanda za su yi bulaguro da su zuwa Morocco daga cikin 'yan wasa 54 da ya shiga atisaye da su a baya-bayan nan domin halartar gasar cin kofin Afirka wanda ake shirin gudanarwa cikin kwanaki masu zuwa. Masu kallon mu, a daidai wannan gabar za mu kawo ƙarshen labarun namu na wannan lokacin wanda kuka saurara daga nan zauren watsa labarai na Bakandamiya TV tare da ni Fatima Hassan. Da aka nake cewa ku ci gaba da bibiyar mu domin sanin mai duniya take ciki. Haka zalika za ku iya kallon mu kai tsaye akan website ɗinmu na BKM Hausa ko kuma a musamman ma a shafukanmu na sada zumunta Bakandamiya TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.